Minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'da. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibu qulubana Abul Qasim al Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi al-muntajibin. Amma ba'd, yan uwa masu daraja masu bibiyan wannan channel mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Channel da muke kawo bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau a cikin wannan shiri za mu kawo muku bayanin alamomin sihiri a gida. Wasu alamomi ne za ka gane akwai sihiri a cikin gidanka? Ko wani alamomi ne za ka gane akwai sihiri a shagonka ko a ofis ɗinka ko kuma wurare makamantan wannan da ake zuwa ajiye sihiri domin a cutar da? Idan ire-iren waɗannan shirye-shiryen irin shiri ne da kuke so, kafin mu ci gaba, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Wannan zai ba ku dama ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Akwai alamomi da masana ɓangaren wato magunguna na musulunci da magungunan gargajiya suka yi bayani wanda ake gane akwai sihiri a gida ko a ofis ko a shago ko a wurin kasuwanci. Daga cikin alamomin shine ashuru ibiqal bidiqin ghairil mubarar dakhil al-manzil. Mutum zai riƙa jin wani kunci da damuwa, kuncin da damuwa mara dalili yana shigowa gida ko yana shigowa shago ko yana shigowa ofis, sai ya ji wani kunci da damuwa wanda bai san dalilin da ya kawo mai wannan kuncin ba da damuwa. Wannan na ɗaya daga cikin alamomi da ke nuna a gidan ko a shagon ko a ofis ɗin akwai sihiri. Alama na biyu da ake gane akwai sihiri a gida ko a muhalli shine sima'u turuq alal bab aw jadarani saqaf. Mutum ya riƙa jin kamar ana kwankwasa masa ƙofa, ko ya riƙa jin wato a rufi ya riƙa jin wasu tafiye-tafiye ko kamar ana bubbuga abu. Alhali idan ya je duba kofan ba zai ga wanda yake kwankwasa masa ba, saman da yake jin motsi ba zai ji wato waye yake motsa abun ba. To wannan na daga cikin alamomi da mutum zai iya fahimta a shagonsa ko a ofis ɗinsa ko a gidansa an ajiye masa sihiri. Sai alama ta uku, idan akwai sihiri a gida ko a shago ko a ofis, globe da fitilu da ake ajiyewa a ofis da sauran kayayyaki na na'ura irin su TV, irin sauran kayayyaki sai ya riƙa sauran lallacewa ba tare da wani dalili ba. To wannan ma na nuna alama na cewa akwai sihiri a wannan wurin ko akwai jinnu a wurin. So saboda haka idan aka fahimci wannan abubuwa na lallacewa mara adadi, sai a ƙara samun malamai masana domin a gano sihiri ne ko meye, a bincika a warware wannan matsala ɗin. Sai alama ta huɗu, sai mutum ya riƙa jin kunci, ya riƙa jin duhu, ya ga gidan ya mai baƙin ƙirin, ko ya ga ofis ɗin ya masa baƙin ƙirin, ko shagon ya masa baƙin ƙirin, yana shigowa shago ɗin. To idan hakan ta kasance yana ganin duhu, ko da akwai haske, ko da da rana ne, ko da da daddare ne, akwai fitilu da suka haska wuraren, sai ya kasance yana ganin shi duhu, sai ya ga wurin kamar duhu, ma'ana a zuciyansa, to alama ne da yake nuna akwai sihiri a wannan wurin. Sai alama ta biyar, yawan ganin ƙwarurruka a gida, ko ya ga kamar ƙwaro na tafiya a jikin mutum ko a ƙafan mutum ko a wani abu, ko irin ya riƙa ganin ƙwari sun yi yawo, irin ko ya riƙa yawan ganin mage da sauran abubuwa, ko a mafarki ko da sauran wa'innan makamantan wannan, yana nuna akwai sihiri a wannan gidan ko a wannan shagon ko a wannan muhallin.
Sai alama ta shida shine mutum ya riƙa jin tahiya. Kila yana gida sai ya riƙa jin tahiya, ko yana shago sai ya ji kamar ana tahiya, kuma in ya leƙa ba zai ga komai ba. Shi ma yana daga cikin alamomi da ake gane sihiri a gida ko a shago ko a ofis. Sai alama ta bakwai wanda da ita za mu sa aya shine wato abin nan, alama ta bakwai shine ya riƙa abubuwa su riƙa mutuwa, ko ya ga kamar an ƙulla abu a ɗaki, ko ya riƙa ganin wasu gane-gane a gida ko a shago ko a ofis. Wa'innan suna daga cikin alamomi na gane-ganen nan, ko ya ga kamar an zubar da mai ko an yi wani abu, yana daga cikin alamomi da ake gane akwai sihiri a wannan gidan. So wa'innan alamomi guda bakwai idan ta tabbata cewa kana ganin su ko ɗaya daga cikinsu ka yawaita gani, to abin da ya dace, ko kana ji a jikinka, to abin da ya dace sai ka yi amfani da magunguna na lalata sihiri ko na koran jinnu a gida da sauransu, wanda duk mun yi bayani a wannan channel mai albarka. Daga cikin maganin da za mu baka shawara ka yi amfani da shi shine akwai bidiyo da muka yi bayanin yadda ake koran aljani a gida ta hanyar amfani da ma'ul wardi. Za mu sa link ɗin wannan bidiyo a description ɗin wannan bidiyo domin ka je ka kalla ka ji yadda za a warware wannan matsala. Sai abu na biyu da za mu ba da shawara don karya sihiri a wannan gida ɗin shine a yi niyya a samu makaranta alƙur'ani su zo gidan su yawaita karatun alƙur'ani da niyyar lalata sihiri ɗin da sauran addu'o'i. Shi ma yana taimakawa idan ana sanya karatun alƙur'ani da niyyar lalata sihiri ko da niyyar koran aljani a gida ko da niyyar ɓata sihirin da aka yi a gida ko a shago ko abin nan, yana taimakawa shi ma sihirin ya lalace. Da wayannan 'yan bayanan, kada bidiyon ya yi tsawo. Ire-iren wayannan abubuwan mun yi bayani a wasu bidiyo na baya, sannan a nan gaba ma za mu ci gaba da muku bayani, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin sanin yadda za ku iya warware matsalolinku da kanku da kanku. Sannan har wa yau muna ajiye bidiyo, abin da ka gane baka, abin da baka gane ba ka tuntuɓe mu kai tsaye, ka mana magana ta WhatsApp, ka ce matsala kaza ko magana kaza da kai da muka yi baka gane ba, ka mana tambaya akan shi. Kar ka mana sallama kawai, don kai sallama ba wani bayani, ba mu da lokacin da za mu amsa da sauransu. Ka yi maganan ka kai tsaye. Sannan lokutan da ake iya yi mana wannan magana shine daga 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Idan kai da daddare in ka ga ban ma reply ba, kar ka damu, baka yi lokacin ba ne da muke amsa reply. Sannan wayanda suke buƙatar magungunan mu kai tsaye suna iya tuntuɓar mu su ce maganin mu suke so a haɗa masu domin warware matsalolinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.